Rayuwar nan ba ta da yawa, rayuwar nan takaitacciya ce. Rayuwar mu ta al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 60 au 70 ne. Haka amaru ummati, kamar yadda Annabi ya ce, mu yi haƙuri, mu rage jayayya da junanmu, mu sanya wa zuciyarmu ruwan sanyi. Malamai su yi haƙuri da malamai 'yan uwansu, ɗalibai su yi haƙuri da ɗalibai 'yan uwansu, iyaye su yi haƙuri da 'ya'yansu, mazaje su yi haƙuri da matansu, mata su yi haƙuri da mazajensu, shugabanni su yi haƙuri da talakawansu, talakawa su yi haƙuri da shugabanninsu. Duk inda wani ya ja, wannan ya ja, to ai ƙoƙari a sake, kar a ci gaba da yin wannan jayayyan. Wannan jayayyan za ta rusa mu ne. Abinda aka ɓata maka rai a kan shi, to da kai da wanda ya ɓata maka ran, wannan abin duk za ku tafi ku bar shi a duniya. In ma mai dawwama ne kenan, to za ku tafi ku bar shi a duniya. Ballantana babu abin da zai dawwama. Ta a gabanku, a ranku wannan abin, in mulki ne, a gabanku mulkin nan zai fita ya koma hannun wani, in dukiya ne ta koma hannun wani, in neman aure ne wani ya zo ya aure ta, in neman gida ne wani ya siya gidan, in neman shago ne. Duk abun da ake rikici a kai, kar ka yadda ka ce kai in sama da ƙasa za ta haɗe sai an yi rikici, ko ka ce kai in dukiyarka za ta ƙare sai ka yi rikici da wane. Jama'a, mu yi haƙuri don Allah. Muna kira da babban murya, duk wanda aka ɓata wa rai, don Allah ya yi haƙuri. Duniyan nan ba ta da tsayi. Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah.
Amin, amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji daɗi kuma mun gode da wannan nasiha.